نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan goma miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam. Za a fara masallaci da karatuttuka bi iznillah. Muna fatan Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Malam ya ce man azuma waqarullahi fi qalbihi an ya'siyahu waqarahu Allah fi qulubil khalqi an yuzilluhu. Man azuma waqarullahi fi qalbihi an ya'siyahu, wanda Allah yake da girma sosai a zuciyarsa ta yadda ba zai iya saba masa ba saboda girmansa a zuciyarsa. Waqarahu Allah fi qulubil khalqi an yuzilluhu, sai Allah ya sanya ganin girmansa a cikin zukatan bayi, don haka ba za su wulaƙanta shi ba. Wanda yake jin girman Allah a zuciyarsa, saboda yadda yake ganin girman Allah ba zai iya saba masa ba, ba zai iya ƙin bin dokarsa ba, ba zai iya keta alfarmar dokarsa ba. To a sakamakon haka shi kuma sai Allah ya sanya ganin girmansa a cikin zukatan bayansa, ba za su wulaƙanta shi ba. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin aikinka irin sakamakonka. Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan? Shin sakamako yana da kyautatawa, yana da wani sakamako in ba kyautatawa ba? Da kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yafi kowa kyautatawa, kyautatawar Ubangiji ta fi ta kowa. Saboda haka idan bawa ya ga girman Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, wannan ganin halarto da girman Allah da yake a ransa ya sa ya nisanci saba masa, to sakamakon wannan shi kuma sai Allah ya sanya ganin girmansa a cikin zukatan bayansa. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza ahabba Allahu al-'abda nada Jibril inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahbibhu, fayuhibbuhu Jibril, fayunadi Jibril fi ahli as-sama' inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, fayuhibbuhu ahli as-sama' thumma yudau lahu al-qabul fi al-ard. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace idan Allah ya so bawa, idan Allah ya so bawansa, sai ya kirawo Jibrilu ya ce ya Jibrilu, lalle Allah yana son wani, haka kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya so shi. Sannan Jibrilu ya yi kira cikin mala'ikun da ke sama cewa Allah yana son wani, don haka kuma ku so shi. Sai su ma su so shi, sannan sai a sanya soyayyarsa ko a sanya masa karɓuwa a cikin mutane a bayan ƙasa. Wato idan Allah subhanahu wata'ala yana son bawansa, to zai sanya mala'ikunsa duka za su so shi, saboda san da yake wa Allah, kuma saboda san da Allah yake masa, su ma za su so shi. Sannan a sakamakon haka kuma sai Allah ya sanya soyayyarsa a cikin bayansa na gari. Saboda haka duk wata ɗaukaka da mutum yake nema, To tana cikin bin Allah subhanahu wata'ala. Idan bawa yana so ya samu ɗaukaka, to ya neme ta a cikin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, a cikin yi masa da'a, a nan ne zai samu ɗaukaka, saboda ɗaukaka duk ta Allah ce. Man kana yuridu al'izzata fa inna lillahi al'izzata fa inna al'izzata lillahi jami'a. Man kana yuridu al'izzata fa inna al'izzata lillahi jami'a. Allah ce duk wanda yake son izza, wato ɗaukaka da girma, to Allah subhanahu wata'ala shike da izza gaba ɗaya. Don haka kamar Ubangiji yana cewa to ya neme ta a cikin yi wa Allah da'a, ya yi wa Allah biyayya sau da ƙafa, sai Allah ya bashi wannan ɗaukaka. Idan ya ce zai neme ta a cikin wani abu ba bin Allah ba, to sai dai ya gamu da ƙasƙanci. Wanda daga cikin magabata in yana addu'a yakan ce Allahumma a'izzani bi ta'atika wa la tudhillani bi ma'siyatik. Allahumma a'izzani bi ta'atika, ya Allah ka ɗaukaka ni, ka bani ɗaukaka ta hanyar yi maka ɗa'a, kada ka ƙasƙanta ni da ma'asiyatika, wato da saɓanka. Yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi amma ta hanyar yi masa ɗa'a, ta hanyar biyayya ga Allah, ba ta hanyar saɓan Allah ba. Al-Hasan al-Basri yana cewa aballahu illa an yudhilla man asa, aballahu illa an yudhilla man asa. Allah bai yadda ba face ya ƙasƙantar da duk wanda yake saba masa. Saboda haka duk mai saɓan Allah sai dai game da ƙasƙanci, amma ba zai samu ɗaukaka ba. Zunubi sai dai jefa mutum cikin ƙasƙanci. Yasa a wurare daban-daban Allah ke cewa zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Wannan ƙasƙanci ne da kunyata gare su a rayuwarsu ta duniya. Masu saɓan Allah za su kunyata a idan muminai, a idan bayi na gari. Abdullahi ibn Mubarak yana cewa ra'aytu dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurithu adh-dhulla idmanuha wa tarku adh-dhunubi hayatu al-qulubi wa khairu li nafsika isyanuha. Ce ra'aytu dhunuba tumitu al-qulub, na kula cewa zunubai suna kashe zukata, wa qad yurithu adh-dhulla idmanuha, yawan aikata zunubi ba tuba, yawan aikata zunubi akai-akai yana gadar da kaskanci. Yace don haka rayuwar zuciya shine barin zunubai, ƙauracewa zunubai shine zai sa zukata su rayu. Wa khairul li nafsika isyanuha, don haka alkhairi gare ka shine ka saba wa san zuciyarka, ka bi Allah subhanahu wataala. Haka biyar Allah da bin dokokinsa shi yasa zai sa Allah subhanahu wataala ya sanya ƙaunarka a cikin zukatan bayinsa na ƙwarai. Alladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahman wudda. Allah ce lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, Allah ce zai sanya musu soyayya, wato zai sanya soyayya su a cikin zukatan bayi na ƙwarai. Bayi na ƙwarai za su so su a dalilin wannan. Wanda kuma ya zaɓi saɓa wa Allah, babu shakka ya zaɓi ya wulaƙanta ne. Wanda kuma duk Allah ya wulaƙanta a wurin Allah, to kuma babu wanda zai iya ɗaukaka masa darajarsa, ko menene zai samu a wulaƙance. Idan ga mutane ma suna haba-haba da shi a gaban idansa ne saboda buƙatar da suke da ita wajensa, amma suka koma gefe za su zage shi. Ya ga cewa mutane suna yaba masa, suna ziga shi, suna faɗar wasu maganganu don su ƙara masa wani jiji da kai, wanda duk a gabansa ne, kuma saboda buƙatuwa da suke da ita wajensa, wataƙila yana da kuɗin da zai ba su ko yana da wani abu da zai musu na alfarma, amma a bayan idonsu baya da daraja, za su zage shi, za su ci mutuncinsa. To kaga a nan ba ɗaukaka ba ce. Allah ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, to fa ba za ka samu mai ainihin girmama shi ba. Saboda haka samun girma da daraja ta gaskiya ta haƙiƙa shi ne cikin biyar Allah subhanahu wata'ala. To shine a nan Ibn al-Qayyim yake cewa man azuma waqaru Allah fi qalbihi an ya'siyahu waqarahu Allah fi qulubi al-khalqi an yuzilluhu. Wanda duk ya riƙa jin girman Allah a zuciyarsa, don haka ya ƙi saba masa, to Allah subhanahu wata'ala kuma zai sanya wato girmansa a cikin zukatan bayinsa, don haka ba za su saba masa ba. Sannan malam ya ci gaba da cewa idza aliqat shurusul ma'rifati fi ardil qalbi nabatat fihi shajaratul mahabba, fa idza tamakkanat wa qawiyat athmarat at-ta'a فلا تزال الشجرة تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. قال إذا ألقت شروس المعرفة في أرض القلب، إذن سيوين سنن الله، سيوي نسنن الله سكا كفو أچان cikin turbayar zuciya, can can ƙasan zuciya, nabatat fihi shajaratul mahabba, to sai itaciyar soyayyar Allah ta tsiro a cikin zuciyar. Fa idza tamakkanat, idan wannan itaciya ta kankama wa qawiyat, ta yi ƙarfi, athmarat ta'a, sai ta fitar da 'ya'yan itatuwa na biyayya ga Allah. Fala tazalu shajaratu, wannan itaciya ba za ta gushe ba, tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, tana bayar da 'ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Nan malam yana ƙara mana magana akan al-ma'rifa, ma'rifatullahi azza wa jalla, sanin Allah subhanahu wa ta'ala, cewa sanin Allah shine mataki na farko. Mutum ya san Allah da sunayensa, da sifofinsa, da ayyukansa. Ya san wane ne Allah, menene sifofi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, menene sunayensa mafiya kyau, kuma wanne ne ayyukansa wanda babu mai iya tarayya da shi a cikinsu. Bawa ya san wannan, sannan bawa ya san girman Allah, ya san girman Allah, cewa Allah subhanahu wata'ala ya girmama, ikonsa ya mamaye ko ina da ina, kowa yana ƙarƙashin ikonsa, yana ƙarƙashin mulkinsa, kowa yana gudanar da al'amuransa ƙarƙashin mashi'ar Allah, ƙarƙashin ikon Allah da ganin daman Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya san kuma faɗin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, rahamarsa da ta yalwaci komai da luɗufinsa da ya kewaye kowa da kowa. Bawa ya san wannan, ya san kuma girman uƙubarsa da tsananinta, san cewa Allah subhanahu wata'ala mai tsananin kamo ne ga waɗanda suka ƙi jin gargaɗinsa suka saba masa. Bawa ya halarto Ubangiji subhanahu wata'ala a zuciyarsa, ya san shi yadda ya kamata ya san shi. Da mun yi magana akan al-ma'rifa a karatun can da ya gabata. Menene ake nufi al-ma'rifa? Wato sanin Allah. Sanin Allah ta hanyar sanin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, wanda su ne za su yi maka jagora akan saninsa. Sanin cewa da babu kai, Allah ya yi woka, ya yi ka daga babu, ya samar maka dukkan wani abin da rayuwarka take da buƙata, wanda ba za ka rayu ba sai da su, ya shimfiɗa maka ƙasa, samar maka iskar da za ka shaƙa, saukar maka da ruwan sama, ainihin ya fitar maka da tsirrai, ya baka lafiya, ya tsare ka daga abubuwa marasa kyau da yawa masu cutarwa, ya maka kariya daga gare su, samun maka hasken rana, samun maka lokacin hutawa, ya samun maka inuwar da zaka shiga ka zauna ka huta. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah ya yi maka baja-baja wanda ba za ka iya lissafa su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ta hanyar la'akari da waɗannan ni'imomin Allah da ya maka, dole ka ji kana son shi, domin soyayya tana samuwa ne daga kyautatawa. Yayin da wani yake kyautata maka, to soyayyarsa za ta yi ta ƙaruwa a zuciyarka. Yana kyautata maka, kana ƙara son shi. Wannan ko a ɗabi'a ta mutum da mutum, wanda yake kyautata maka, yake maka abin da kake buƙata, kake jin daɗinsa, dole za ka ji kana son shi. To babu wanda yake kyautata maka irin Ubangiji. Ya yi maka kuma yana ƙara maka, ba tare da wani abu naka da yake buƙata a wajenka ba, amma yi maka yake kuma ƙara maka yake. Saɓa masa kake, yana ƙara maka, yana ƙara baka. Kana saɓa masa, yana maka tayin gafara, ka zo ka tuba in yafe maka.
Duk irin girman laifin da zaka yi wa Allah, in ka tuba zai yafe maka. Shine wanda baya riƙe bawansa dan ya saba masa, ce ba zai yafe masa ba. Bai yarda ma ka ce wani Allah ba zai yafe ma wani ba. Yau da Abu Jahal duk irin aika-aikar da yayi da tsiyatakun da yayi, da ya tuba ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai gafarta masa. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce ka gaya wa Allah ya ce wa Annabi ka gaya wa kafirai in dai har za su bari, to Allah zai gafarta musu duk abin da suka yi a baya. Duk wannan aika-aikar da suka yi, rashin mutunci da suka yi taiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah ce a gaya musu in dai za su daina, to Allah zai gafarta musu. To waye yake yin wannan in ba Allah ba? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Waye yake maka irin wannan? Saboda haka mushahadatul minna, ka riƙa ganin irin baiwaiwaki da Ubangiji yake yi maka ba adadi, kullum kuma ƙara maka yake yi, kullum ƙara maka yake yi, to wannan kaɗai ya isa ya sa ka so shi. To ba za ka iya hararar wannan ba sai idan ka san waye Allah. Idan baka san shi ba za ka tafa gamniya cikin duhu, wani ma zai riƙa ganin cewa dabararsa ce, iyawarsa ce, gwanintarsa ce. To kaga wannan yana rayuwa ne cikin duhu. Saboda haka ita ma'arifa, sanin Allah subhanahu wata'ala, idan ta dasu a zuciya da wannan faffadar ma'anar da muka faɗa, to nabatat fihi shajaratul mahabba, to san Allah zai yi tsiro a cikin wannan zuciya. Saboda kaga irin ni'imomin da ya maka, ni'imomin duk ba ko kwabanka ba ko sisinka, haka yake baka, kuma ba wanda ya isa ya hana shi ya baka, haka yake baka. Duk da akwai waɗanda inda akwai da za su iya hana sai su hana ya baka, amma ba sai da suka iya. Ka shaki iska kyauta, ka taka ƙasa kyauta, ka kwana a ƙarƙashin inuwa, ka sha ruwa kyauta, ba wanda ya isa ya hana ma Allah ya baka, kuma baka yake da ƙara maka. To kaga wannan zai sa in kana hararo wannan, kana hango wannan a cikin zuciyarka, kana danganta wannan zuwa ga Allah, to sai wannan ya sa maka san Allah a zuciyarka. Shine nabatat fihi shajaratul mahabba, bishiyar san Allah sai ta ƙara tsiro a cikin zuciyarka. Wannan bishiya da zarar ka ci gaba da shayar da ita da ilimi, da bibiyar Alƙur'ani da karanta shi, da bibiyar ma'anarsa da tadabburinsa, da aiki da dokokinsa, da bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganganunsa da ayyukansa, da bibiyar sirarsa, tarihinsa, da ganin irin ɗabi'unsa da ƙoƙarin kwaikwayonsa a cikin ɗabi'unsa, to kamar kana shayar da wannan bishiya ne, haka za ta yi ta haɓaka, ta yi ta kankama, saiwoyinta su yi ƙasa. Ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Wato tushenta ya kafu a ƙasa, rassanta kuma sun yi sama. To haka wannan shajaratul mahabba za ta kafu ta dasu, ta baza saiwoyinta a ƙarƙashin zuciya. Saboda haka babu abin da zai iya tumɓuke ta. Sannan rassanta kuma su fito su bazu a sama. Wato ai ta ganin abubuwan alkhairi tattare da kai, ai ta ganin a gaɓoɓinka suna aikata alheri, ai ta ganin abubuwa masu kyau suna fita, suna samuwa tare da kai. Wannan bishiya haka za ta yi ta kankama, asmarat wa qawiyat, ta yi ƙarfi, sai asmarat ta'a, haka za ta fitar da 'ya'yan itatuwa. Su ne wannan biyayyar Allah da za a yi ta gani tattare da kai, abubuwan aikin alkhairi, tsoron Allah, wato gujewa saba masa, samun ka a inda Allah yake so a same ka, gujewa inda Allah baya so a same ka a gurin, duk waɗannan abubuwa sai su ta bayyana cikin rayuwarka. Wa kullun kana ƙara karantar wato wane ne Allah, menene dokokin da Allah ya zo da su, wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo da su. To wannan kuma bishiya tana ƙara haɓaka ne, tana ƙara haɓaka domin ayyukan kana alkhairi suna ta ƙara ƙaruwa. Kullun kana ƙara neman sanin Allah, kullun kana ƙara bin sa. To shine yake cewa fala tazalu shajaratu, wanda itaciya ta soyayyar Allah da ta dasu a cikin zuciya ba za ta gushe ba. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, Tana ba da ‘'ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Saboda ka sanin Allah shine gaba, ka san Allah. Daga sanin Allah ne za ka so Allah, daga san Allah ne kuma za ka so ka yi aiki irin wanda Allah yake so. Za ka yi aiki irin wanda Allah yake so. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai suke son Allah fiye da yadda suke son komai, saɓanin waɗanda suke haɗa Allah da wani. Suna daidaita wasu a cikin soyayyarsu, suna daidaita Allah da wasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ya kushe ma waɗannan waɗanda suke riƙe kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah, wato suna daidaita son su da san da suke wa Allah. Kafirai musamman Qurayshawa da Allah ya aiko annabi cikin su, ba sa cewa ba sa son Allah, suna cewa suna son Allah, amma kuma sun daidaita wasu tare da Allah cikin abin da duk suka yi na bauta, suna yi wa wasu tare da Allah. Wannan daidaita su da suka yi ya nuna cewa ba su san Allah ba, ba su san Allah ba, dan da sun san Allah ba za su daidaita shi ba, ba su daidaita shi da wani ba. Shi yasa a lahira suke rantsuwa, tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwirukum bi rabbil alamin. Ce wallahi tabbas mun kasance a cikin bata mabayyani yayin da muke daidaita ku da ubangijin talikai. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci duffai da haske, thumma alladhina kafaru, sannan waɗanda suka kafirta, bi rabbihim ya'dilun, da ubangijinsu suke daidaita ababen bautarsu. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wai daga cikin mutane waɗanda suke riƙe wasu kishiyoyi suna daidaita san da suke yi musu da san Allah, amma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin san Allah. Ko me za su so da suke yi masa yana da alaƙa da san Allah ne. Suna san abin da Allah yake so, suna san abin da Allah ya ce su so shi, sawa'un ashkhas ne ko kuma a'mal ne ko kuma amakin ne, wato mutane ne kamar annabawan Allah da salihai Allah ya ce a so su, to suna son su. Hakanan suna son ayyukan da Allah yake so, hakanan kuma suna son duka wasu wurare da Allah yake so. Saboda duk wani abin da Allah yake so suna son shi. To bil muqabil kuma duk wani abu da Allah baya so to su ma ba sa son shi. Abin da duk Allah baya so to su ma ba su so shi ba. To haka mu'minai suke, soyayyar Allah ita ce take motsa su, take kai su inda baka tsammani. Sannan malam yace awwalu manazilil qaumi uzkurullaha dhikran kathira وسبحوه بكرة وأصيلا وأوسطها هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وآخرها تحيتهم يوم يلقونه سلام. ولنا آيوين أتكين سورة الأحزاب. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وبنجي سبحانه وتعالى يكرا مؤمنين cewa su ambaci Allah ambato mai yawa. Malam yace awwalu manazilil qaumi, farkon wajen yada zango na waɗannan mutane shine uzkurullaha zikran kathira. Dan ne farkon inda za su yada zango, su ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila, ku tsarkake shi da tasbihi safe da yamma.
Wa awsatuha, tsakatsakin gurin yada zango, masaukinsu, shine huwa allazi yusalli alaikum, shine wanda yake muku salati, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa ma suke yi muku, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Wa akhiruha, ƙarshen wajen yada zangon su ko ƙarshen masaukin su na ƙarshe, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwarsu ranar da za su haɗu da shi ubangijinsu shine salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Anan Ibn al-Qayyim yana so ya nuna yadda tafiyar mumini take. Tafiyar mumini take a nan duniya, inda zai fara, inda zai yada zango da kuma masaukinsa na ƙarshe. Tafiyar mumini tana farawa daga bin Allah, daga ambatan Allah. Ambatan Allah kamar yadda Allah ya umarni a cikin wannan aya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku yi masa tasbihi safe da yamma. Zikiri kalma ce da take dunkulalliya, ƙarƙashinta akwai abubuwa da yawa. Akwai zikirullahi bi asma'ihi wa sifatihi wa sana'i alaihi biha. Ka ambaci Allah da sunayensa da sifofinsa, ka yabe shi da su, ka yabe shi da sunayensa da sifofinsa, wannan zikiri ne. Hakanan tasbihi, subhanallah, da tahmidi walhamdulillah, da tahlil wala ilaha illallah, da takbir wallahu akbar, da ire-iren waɗannan duka su ba zikiri ne. Kuma galibi idan aka yi ambaci zikiri, to wannan shine a wajen malamai na baya-baya almutaakhirun, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa Jala'ul Afham, yawanci in suka ce zikiri to wannan nabiyin suke nufi, shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan su ne azkar da yawanci aka ce zikiri to su ake kawowa. Wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan zikiri. Haka nan daga cikin zikiri ainihin akwai zikru ahkamillahi azza wa jalla, zikrullahi bi ahkamihi wa awamirihi wa nawahihi. Ka riƙa tuna Allah lokacin da zaka aikata wani aiki, ya hukuncin sa yake, me umarnin sa, menene hanin sa. Duk sanda zaka yi wani aiki to kai ƙoƙari ka tuna menene hukuncin Allah akan aiki, wani umarni ya bayar akan wannan, me ya hana a cikin wannan. To wannan duka yana daga cikin zikirin Allah. Sannan zikirinsa ta hanyar karanta littafinsa da aiki da littafin, karanta alƙur'ani da shine afdalu zikiri, shine mafificin zikiri. Wani zikiri yana bayan alƙur'ani. Alƙur'ani zikiri ne, inna nahnu nazzalna dhikra, ce wal qur'ani zikri wa haninsa. Ka karanta alƙur'ani, kai ƙoƙarin ka san me kake karantawa, umarnin da yake ciki kai ƙoƙarin ka aiki da shi, hanin da yake ciki ƙoƙarin ka kauce masa. Wannan shine zikirin alƙur'ani. Wanda ya bijire ma wannan zikiri, wannan shine afdaluz zikir. Wanda ya bijire ma wannan zikirin to shine babbar asara. Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ce wanda duk ya kauda kai daga zikiri na shi da alqur'ani, suna ayoyin Allah kamar yadda ƙarshen ayoyin suka bayyana, kazalika atatka ayatuna. Saboda ka zikiri ana su ne ayoyin Allah. To Allah ce duk wanda ya kauda kai daga ayoyina, daga zikirin nan nawa, su ne alqur'ani da abin da ya kunsa na umarni da hani, ya bijire musu, yayi nasa gaba, to Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da rayuwa mai kunci. Rayuwarsa ta duniya za ta kasance mai kunci ce. Duk irin Walwalar da ake ganin sa a ciki, ko ana ganin shi a cikin wata duniya, to a cikin kunci yake, da akwai kuncin zuciya a tare da shi. Sannan in ya zo mutuwa nan ma ya gamu da kunci. Sannan in ya shiga kabari nan ma ya haɗu da kunci a rayuwar barzakh. Sannan aka tashe shi ranar gobe kiyama ya shiga kunci. Saboda haka addanka a nan ba wai ya taƙaita da kunci na duniya kawai ba. Wa inna lahu ma'ishatan danka, rayuwa ta kunci a duniya, rayuwa ta kunci lokacin mutuwa, rayuwar barzakh ta kunci, haka nan rayuwa ta mahshar, lokacin rayuwa ta lahira, lokacin da Allah ya tashe shi domin ya sayi sabi da kuma abin da zai je iski a gaba. Shi yasa Allah ce za mu tashe shi makaho a lokacin da kowa yake buƙatar ido da zai gani tar, saboda lokaci ne da kowa yake ta kansa, ba wanda zai maka ɗan jagora, ka rasa ido kuma a wannan lokacin. Lokacin zai riƙa kururuwa yana cewa rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya ubangiji na, me yasa ka tashe ni makaho wanda na kasance ina gani tar, a yau kuma in tashi duɗin ba abin da nake gani. Sai a bashi ansa, kazalika atatka ayatuna fanasita, haka ayoyinmu suka zo maka kai biris da su, aka karanta kai kamar baka ji ba, aka faɗa kai watsi da su, kai kunnan uwan shegu, wa kazalika al-yawma tunsa, kai ba a yau haka za a yi watsi da kai. To wannan zikiri shine afdaluz zikiri, karanta alqur'ani, sauraron karatun alqur'ani, aiki da shi. Sai nau'i na biyar shine addu'a da istighfari, shi ma zikiri ne. Addu'a, roƙon Allah, da istighfari da tuba da ƙasƙantar da kai ga Allah. Wazkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, ka riƙa kiran Allah subhanahu wataala cikin ƙasƙantar da kai, ƙasa-ƙasa, ba da kwakwazo ba. To wannan duka yana cikin zikiri. Saboda haka waɗannan su ne nau'ukan zikiri guda biyar. To duk suna cikin faɗar Allah, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira. Suna cikin wannan umarnin. Ba wai ya taƙaita ne kawai a tasbihi ba da tahmidi subhanallahi, wanda yana daga cikin zikiri mai falala. Zikiri mai falala, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ya kira ta kalimatani khafifatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi ne guda biyu masu sauƙin gudana akan harshe, sannan kuma masu nauyi ne akan ma'auni ranar gobe kiyama, sannan kuma ababen soyuwa ne zuwa ga mai rahama shine Allah. Su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haka ne ya tabbata sahihain hadisin Abu Huraira, man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamati bi afdala mimma ja'a bihi illa man qala mithla ma qala aw zada alayhi. Wanda duk zai ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, Annabi ya ce to babu wani wanda zai zo da abin da ya fi nashi ranar gobe kiyama, sai dai wanda ya zo da irin abin da ya zo da shi ko kuma ya ɗara nashi. Wanda ya zo da irin abin da ya zo da shi ko ya zo da nashi ya ɗara nashi. Saboda haka kaga tasbihi, tahmidi, wannan zikiri ne sosai, yana da girma. Dan za mu ga Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira, ba a ƙayyade ba, ai masa adadi ba, ce kai zikiri mai yawa, saboda shi zikiri shine mafi sauƙi a cikin duka ibadar da za ka yi shi da harshe. Ya fi komai sauƙi, saboda motsa harshe ya fi kowace gaba sauƙi. Motsa harshe ya fi motsa kowace gaba sauƙi a jikinka. Da yau za ka riƙa motsa ƙafarka ko hannunka yadda kake motsa harshenka, ya za ka ji? To saboda haka ibada ce mai falala, kuma sai ta zanto ta ta'allaka da wani gaba wacce tafi kowace sauƙin abin nan. Shi yasa Annabi ya ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada harshen kai ya zama ya gushe ɗanye shatab Da ambatan Allah. Kalimatani khafifatani ala lisani, masu saukin gudana ne akan harshe. Subhanallahi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Abu ne mai saukin gudana akan harshe, baya da wahala. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ba bai masa kaidi ba, bai masa iyaka ba, sai aka ce zikran kathira. Saboda ka iya ƙarfinka, iya iyawarka, kai tai. Sannan ga zikirin iri-iri, wanda za ka yi da harshenka, da wanda za ka yi addu'a, da wanda za ka yi bi dokar Allah da umarni da wannan majalisin da ake zaune ana karatu, majalisin zikiri sunan shi. Duka inda ake zama ana karatu sunan shi majalisin zikiri, saboda ana karanta hukunce-hukuncen Allah, kamar yadda muka ce cikin anwa'u zikiri shine zikruhu bi ahkamihi wa awamirihi wa nawahihi. Saboda haka wannan majalisin shi ma majalisin zikiri ne, waɗanda duk suke nan su ɗauka cikin harkar zikiri ake, ba wai sai an yi ta ihu ihu ba wai ko. Saboda haka cikin zikiri ake. Inda za a zauna ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, to mala'iku ne suke sauka wurin. Wajtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Duk sanda wasu suka zauna a masallaci suna karanta alqur'ani, suna darasinsa, ana darasin ayoyin Allah, tadarasunahu fima bainahum, suna darasin sa. An ce ba fa darasu irin na abin nan kawai ta karanta ba, ana karantawa dan a san me yake ɗauke da shi, me ya ce, me yayi umarni da shi, me ya hani da shi. Nabi ya ce illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhum rahma, rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhum almala'ika, mala'iku sun kewaye su, wa zakarahum Allah fi man indahu, kuma Allah ya ambace su da alfahari a cikin mala'iku. Ce ga bayina can, ga bayina can. Ta rana Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullah yana karatu, kun san shi salon karantarwarsa, in yana yi yana yi yana yi, kawai kawai sai duba wani sai masa tambaya, ba zato ba tsammani, kawai yana cikin karatu ce Abubakar me na ce ɗazu, me ya kaza kaza kaza. To yana haka. Saboda haka in kana zuwa majalisinsa, to in ka san baka riƙewa, ka riƙa zama can ƙarshe, ba zai gano ka ba. Amma in kana mammatsewa, to wata rana wallahi zai tada kai. Eh, ni ma zan fara yin haka. To shi ne sai wata rana sai ya tashi wani cikin mahalarta, sai ya tashi shi, sai ya jefa masa tambaya, sai ya turus ya kasa ansawa. Sai Sheikh Islam ya ce to kai me amfanin zuwan ka nan? Ba ta da baka gane komai ba, me amfanin zuwan ka nan? Sai ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce humul qawmu la yashqa jalisu. Ce su ne mutanen da abokin zamansu wanda yake zaune a cikinsu baya tsiyata, baya tashi a banza. Nan da nan sai Ismi ya ce yaro kafi ni fiqihu. Eh? Ce kafi ni fiqihu. Shi a wannan lokacin wannan abin ya bace masa a ƙwaƙwalwa, amma shi ya zo masa. Ko dan albarkar da take sauka a wurin, mutum ya zo ya zauna ko gingadi yake, in aka zo yin wani abu har da shi za a haɗa. Duk mala'ikun nan suka zo addu'a suke yi, ba wai zuwa suke kawai su sa ido ba, addu'a suke yi. Saboda haka wanda zai zo kawai wucewa ya zo ya ga ana irin wannan majalisi kawai ya zauna, da kila ma yana ta gyangyaɗinsa ko yana ta tunanin tunaninsa, bai ma san me ake yi ba, to duk rahamar da za ta sauka har da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Saboda haka zikiri shine matakin farko, domin in ka duba zaka ga cewa duka wani abu na addini ya tattara a cikinsa. Ya tattara a cikinsa. Daga baya ne da kwale suka tsoke sai aka fahimci zikiri kawai shine ai ta ife-ife, wani zikirin ma na bid'a. Wani zikirin na bid'a. Zaka samu mutum baya azkar na sunna wanda annabi yake yi. Zai kwanta bacci baya zikiri, in ya tashi baya zikiri, in zai ci abinci baya zikiri, in ya gama baya zikiri, in ya gama sallah baya azkar. Amma yana wannan ife-ifen sai ya ce shine zakiru. Ina kake zakiru? Ahlus sunna wanda yake aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa zikiri. Saboda mun yarda cewa duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah zikiri. Duk duniya, duk zikirinka ba za ka kama kafar manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi zikiri. To amma yayi nashi zikirin. To kaga wanda yake kwaikwayon irin nasa to shine zai fi kowa zikiri. Wanda yake kwaikwayon irin na annabi. Shi yasa malamai suka riƙa rubutu akan azkar na annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar al-azkar na Imam an-Nawawi. Littafi ne duka hadisai ne na manzon Allah. Duk babi hadisai zai kawo da maganganun magabata a kowane ɓangare na zikiri, irin su al-Wabil Sayyib mun karance shi, kalimut tayyib na abin nan, ga sunan suna nan da yawa. Shaukani yana da shi, Siddiq Hassan Khan ya masa sharhi da sauransu, Tuhfatul Zakirin. Saboda haka akwai azkar. Mafi kankantar littafi shine Hisnul Muslim da yake kunshe da zikiri. Mun karantar da shi majalisi 50 muka yi karatunsa. Saboda haka waɗannan azkar ɗin in ka lizumce su to kai ne zakiru, kai ne zakiru na gaske, ba sai ka sa wasu kwama-kwaman carbi a wuyanka ba kana yau kamar mahaukaci. To falalan zikiri shi kansa Allah yadda kake ambatansa haka zai ambace ka. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Wa ambace da zan ambace ku, ka ambace da zan ambace ku. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya danganta samun rabauta ga ambatan Allah da yawa. Zkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya zikiri shine game da komai. Ce wala zikrullahi akbaru. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Zkurullaha wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wala dhikrullahi akbar. Zikirin Allah shi yafi, ma'ana akbaru min kulli shay. Wala zikrullahi sai zama zikru mudafun ila al-maf'ul, ay zikrukum lillah, ambatanku ga Allah akbaru yafi ambatan duk wani abu da zaka yi. Ka ambaci Allah yana sama da ambatan kowane abu ne. Ko kuma wala zikrullahi ya zama Allah ɗin nan fa'il ne, ambatan da Allah, kuna ambatan Allah, shi ma Allah yana ambatan ku, to ambatan da Allah zai muku yafi naku. Idan kuka ambaci Allah, Allah zai ambace ku. Wala zikrullahi a nan ya zama Allah idaf mudafun ila al-fa'il, fa la zikrullahi iyyakum akbaru, ko zikrullahi lakum akbaru, ambatan da Allah zai muku yafi naku. Ce wazkuruni azkurkum, in kuka ambaci Allah, Allah ce zan ambace ku, to ambatan da Allah zai muku yafi naku. Ko kuma kamar yanda Ibn Taymiyyah yake cewa da Allah ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. La wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Na'am. Fahsha'i wal munkar, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Na'am. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari, Allah ya umarni da sallah da gujewa alfasha da munkari. In kuna sallah za ku nisanci alfasha da munkar. To amma wala zikrullahi akbaru min as-salati allati tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Domin zikrullahi ya ƙunshi har sallar ita da ziyada. Ya ƙunshi sallar, ya ƙunshi abin da yake ta kanta sallar, ai an hada ta da zikirin Allah ne. Aqimis salata li dhikri. Ita kanta sallar an shar'anta ta ne dan ambatan Allah. Saboda haka ambatan Allah kalma ce da ta ƙunshi sallah da ƙari. Saboda haka sai ce wala zikrullahi akbaru, yafi girma wajen hana alfasha da munkari. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna mana da ambatan Allah ne zuciya take nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ala bi dhikrillah, saurara, da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Haka babu abin da za a sa mutum ya nutsu, ya samu nutsuwa, zuciyarsa ta yi sanyi irin ambatan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sanya ƙarshen ibadoji ya haɗa su da ambatan Allah, kamar azumi, ce wali tukmilu iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Kaga ku gama dan ku cike adadin kwanakin azumi, sannan ku yi takbiri, ku yi takbiri, wato ku girmama Allah bisa abin da ya shiryar da ku na wannan ibada. Haka nan a hajji, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama ayyukan hajjin ku, to ku ci gaba da ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko fiye da haka. To haka nan sallah, Allah ce aqimu wa aqimis salata li dhikri. Sannan ka gama sallah, daga cikin abin da aka shar'anta maka shine azkar bayan sallah. Duk wanda yana nuna maka girman zikiri. Hadisin Abu Darda wanda mun karanta shi lokacin da muke karatun Alwabil Sayyib, inda Ibn al-Qayyim ya kawo fa'idojin zikiri, ya kawo fa'idojin zikiri masu yawan gaske, mun kai 70 da wani abu farkon littafin kafin ma a shiga littafin. Hadisin Abu Darda wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin Sahih Ibn Hibban, Musnad al-Imam Ahmad, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraqi wa khairun lakum min an تلقوا عدوكم فتدربوا أعناقه ويدربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. Nabi ya ce wa sahabbai, yanzu ba na nuna muku mafi alkhairin ayyukanku ba, mafi tsarkaka cikin ayyukanku a wajen mamallakinku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, abin da zai fi ɗaukaka darajarku a gurin Allah, wa khairul lakum min infaq al-dhahab wal waraq, abin da yafi muku alkhairi sama da ku ciyar da azurfa da zinari. Sannan wa khairul lakum, abin da yafi muku alkhairi sama da ku haɗu da abokan gaban ku, ku sare su su sare ku. Sabai suka ce bala ya rasulullahi, ƙwarai kuwa muna so. Nabi ce zikrullah, ambatan Allah. Saboda duk wani abu da ka sani na addini ya shiga cikin wannan, kamar da na gaya muku, ambatan Allah ya ƙunshi waɗannan nau'uka na ambatan Allah guda guda biyar. To wannan shine matakin farko, shine Ibn al-Qayyim ya kira farkon mataki, masauki na bawa, uzkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Sai awsatuha, to daga nan kuma kai kuma sai ka samu tagomashi daga Allah. Mala'iku su ta maka addu'a, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya maka salati, salatin Ubangiji shine yabansa da zai wa bawansa, ya yaba wa bawa shine salatinsa. Wasu na cewa rahamarsa, suna cewa salatin Allah rahamarsa. To amma wannan in ka faɗi haka, to ya zaka fassara faɗar Allah subhanahu wataala, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma? Aga ya nuna akwai salawat, akwai rahama. Saboda salawat, salatin Allah ga bawansa shine yaba masa.
Ya yaba masa a cikin mala'iku, ya yaba masa kan aikinsa. Sannan kuma abin da zai biyo bayan yabawar shine rahamar da Allah subhanahu wata'ala yake masa. Mala'iku kuma istighfari da za su yi wa bawa. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhab al-jahim. Saboda haka mala'iku suna yi wa mu'minai istighfari waɗanda suka tuba suka bi Allah. Mala'iku kullun za su riƙa yi musu addu'a, suna Allah subhanahu wata'ala ka gafarta ma waɗanda suka tuba suka bi tafarkinka, ka tsare su daga azabar wuta. Wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Ka tsare su daga dukkan munana. As-sayyi'at a nan shine uƙubar Ubangiji. Ka tsare su daga uƙubarka. Duk wanda ka tsare shi daga uquba, to babu shakka wannan kai masa rahama, wannan kuma shine babban rabo. Haka mala'iku za su ce wa mutum mu'mini addu'a. Saboda haka addu'ar mala'iku ce za ta biyo baya bayan bawa ya kasance na ƙwarai. Wannan shi yasa ya kira ta awsatuha, mataki na biyu. Sai mataki na ƙarshe shine Allah subhanahu wata'ala ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Kada su shiga aljanna su ta jin sallama ta ko'ina, mala'iku suna ta yi musu sallama, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi wajen bin Allah, kuma madalla da wannan ƙarshen mai kyau da kuka samu shine gidan aljanna. Saboda haka matakin farko bawa ya kasance tare da Allah a cikin dukkan lamuransa, to a nan ne zai samu tagomashi daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yaba masa, ya saukan masa da rahamarsa, mala'iku su yaba masa, wanda daga ƙarshe ya samu kyakkyawan makoma ita ce aljanna. Shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya dunkule cewa waɗannan ayoyi da suka zo a cikin suratul Ahzab a jere, amma ga abin da suke nunawa: farkon tafiyar bawa da inda yadda zai yi zango da kuma masaukin shi na ƙarshe. Lokaci ya zo ƙarshe, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.